Ita harkar tuƙi mun ka ɗauke ta, mun ka ɗora ta sama akan duka waɗanga abubuwan, wanda dole sai mun tabbatar da natsuwar hankali da cika da kamala da cewa da tabbat mutum ya san ciwon kanshi, kuma sai mun kai shi an gwada shi, mun tabbatar da cewa haka nan ne, cikakke ne, kamalalle ne, natsatse ne, kuma yana da quality da takardar cewa za mu iya bashi mota ɗauke da mutane a kanta. Sannan bayan wannan, kowane wata 2 zuwa wata 3 akwai horo da muke kiransu mu yi, mu ƙara bincika su kuma mu ƙara ba su horo, hankali da kaza, hankali da kaza. Misali, kamar yanzu da lokacin damina ya shigo a nan ƙasanmu, muka kira su muka zaunar da su cewa lokacin damina ya shigo. Kun san kuma lokacin damina lokacin ruwa ne, kuma duk lokacin da aka ce ana yin ruwa, tahiya ko da ƙafa kake yin ta akwai riski. Kenan dole sai an yi kaza, sai an yi kaza. Daga cikin gida ne, magana ce cikin gida nake gaya maka, saboda fasinjoji su san tabbat ana kula da aikin nan, kuma ana ƙoƙarin a ga ya za a ɗauke su lafiya a kai su lafiya. Sunana Husaini Gagara Magaji, ni ne darakta na Salim Transport.
Malam Gagara Husaini, a taƙaice menene tarihin wannan kamfani naku na sufuri na Salim Transport?
A taƙaice tarihin kamfanin Salim Transport, kamar yadda kace a taƙaice, haka nan ne a taƙaice, saboda ba wani dogon jima muka yi ba. A yau mun samu kusan shekara 5 muna aiki. Hasali ma 17 ga watan da ya wuce muka yi anniversary muke ce mishi da Faransanci, muka cika shekara 5, muka yi sallah a kusan duka faɗin ƙasa inda akwai office office na Salim Transport. Kenan muna da shekara 5 cikin aiki, insha Allah.
Kamar shi wannan kamfani naku, da mi da mi ya shahara da shi?
Abin da muka shahara da shi cewa akwai wurin hanyoyi na tafiye-tafiye da dama da muka buɗe, irin waɗanda muke zuwa wuraren da muke zuwa, cewa da tun daga Zandar zuwa Maraɗi ko su Madawa da Tawa da Konni da Dogon Dutse, irin su Bagaruwa, Doso, Gaya, Tera, Gawo ko Tilaberi. Akwai tahiya départ spécial spécial wanda muke ce mamu da Faransanci départ spécial, daga Yamai zuwa Maraɗi, daga Yamai zuwa Zandar, daga Yamai zuwa Tawa da kuma sauran aksoshi. Kuma akwai lokuta, wayannan lokutan suna ba da zaɓi ga shi fasinja wanda yake da niyyar balaguro, irin ƙarfe 4, ƙarfe 9 da kuma ƙarfe 3 na yammaci, duk wanda yake buƙata zuwa Maraɗi. Kaga kusan lokaci uku kenan. Da kuma zuwa Zandar akwai ƙarfe 4, akwai ƙarfe 3, zuwa Tawa akwai ƙarfe 4, akwai kuma ƙarfe 1 na rana daga nan cewa babban birnin Yamai. Akwai zuwa Tera, akwai zuwa Gaya da sahe kuma da damaraice. Kuma akwai axe wanda muke zuwa Mali cewa da ƙasar Gawo, can ma dai ƙarfe 3 insha Allah.
Kamar misali, watakila menene kuka fi yawan ɗauka, fasinjoji na mutane ko ko dai kaya, ko ko fasinjoji da kaya?
Abin da muka fi ɗauka fasinjoji na mutane. Ai shi kamfanin transport idan aka buɗe shi, buƙata yaya za a kawo ma mutane sauƙin aiki, sauƙin tahiyarsu, tunda komi kake yi saboda ɗan adam kake yin shi. Don mutane muke ɗauka. Kuma ka san duk mahi aksarin matahi bai rasa ɗan kayan da zai tahi da su. Kenan kaga da kai da kaya duk mallaka wuya ne, in ji Hausawa. Kenan shi matahin dole ka ɗauko kayan shi, ka tattara mai da su, ka kulan mai da su. Idan kuma baya da niyyar tahiya, dole zai ɗan kawo wani ɗan gajeren saƙo a tura mashi wani gurin, shi ma dole ka kulan mai da shi. To wannan shine jadawalin tahiyar mu.
Dama na san wasu kamfanonin sufuri, wani za ka samu cewa shi ba tafiya yake buƙata ba, kamar yadda ka kitse magana ka ta yanzu, saƙo ne zai ba da. Ban sani ba, kuna da wani ɓangare da ke kula da ainihin ansan saƙonni kuma a je a kai su wasu wurare daban-daban?
Tabbas wannan ɓangare akwai shi, shine muke ce ma da Turanci da Faransanci service messagerie. Muna da service messagerie, hasali ma cewa muna da lambar yabo babba bisa kan wannan ɓangare na aikawa da karɓa na saƙuna daga faɗin ƙasanmu. Duk inda ka je ka tura saƙonka a cikin kamfanin Salim Transport, saƙonka in Allah ya so yarda ba Ba zai kai, ba zai kwana ƙasa da awa 24, don a moins de 24, ƙasa da awa 24 za ku same shi duk inda za ka je, in dai a cikin Salim ne ka tura shi. Sannan lokacin da ka tura saƙonka, ana tura maka WhatsApp. Salim mu muke yin shi, muna tura maka message cikin WhatsApp ɗinka, ba irin wancan ordinary message ba, a'a, cikin WhatsApp ɗinka za mu tura ma alert cewa da an turo ma saƙo daga guri kaza zuwa guri kaza, zai zo a lokaci kaza. Idan kuma ya ƙaraso hallau kuma za a sake tura maka wani sabon SMS, WhatsApp, a ce maka saƙonka ya shigo, ka zo ka karɓa. To kuma bayan wannan akwai ta ɓangaren tracking. Tracking, me ake nufi da tracking? Kamar za ka iya bibiyar saƙonka ta harkar abubuwa na zamani, kamar irin a ɗauka website bisa kan cikin yanar gizo, da Hausa ana cewa yanar gizo, bisa kan yanar gizo za ka iya ka lalubo ka duba ka ga saƙonka shin yana ina. Sannan kuma akwai wani albishiri nan ɗan lokaci kaɗan, wannan harkar saƙo za ta ƙara inganta ta ɓangaren Salim app da za mu hiddowa nan ɗan lokaci ƙalilan da ya ɗan rage mana, insha Allah.
Kamar misali ka lissaho Tawa, a Bagaruwa da sauran wurare ne da kuke kai fasinjoji. Banda ainihin nan cikin ƙwaryar jamhuriyar Nijar, Salim Transport, wato kamfanin sufurinku, yana tsallakawa ƙasashe musamman makwabta irin su Najeriya, Togo ko Benin?
Eh, kasan tun lokacin da muna ɗan zuwa irin su Togo da Benin, tun lokacin da muka ɗan samu juyin tafiya, aka ɗan rufe hanya na, muka ɗan dakatar da wannan lokaci. Sannan muka dakatar da wannan départ, amma a yanzu muna zuwa Gawo. Gawo kuma ƙasar Mali ne. To kullum akwai départ daga nan Niamey zuwa Gawo ƙarfe 3 na dare insha Allah. Sauran ƙasashen kuma insha Allah nan ɗan lokaci kaɗan, idan komai ya dawo daidai yadda muke buƙatar shi, mun buga mun kasa mun tsare mun ga komai lahiya lau, za mu iya dawowa insha Allah.
Eh, dama in ce watakila akwai hudatayyar kasuwanci da ta auratayya tsakanin Nijar da Najeriya. Ba san ko kun fara shirye-shiryen kawo fasinjoji Najeriya da kuma ɗaukar su?
To ai Nijar Najeriya kaman wa da ƙane ne. Ta ɓangaren sunan ma ai ka diba haga. Nijeriya uwa ce kuma akwai kasuwanci sosai. Duk wanda yake Nijar ya san da duk abin duk wani kasuwanci za ka yi, kana ƙoƙarin ka haɗa shi da Nijeriya in kana son ka ga ya haɓaka. Insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan za mu tsallako, za mu kawo Salim nan cikin garin Najeriya, cikin ƙasar Najeriya, hasali musamman ma Kano da Lagos insha Allah.
Tsawon wannan shekaru 5 da ka ce an kafa wannan kamfani naku na sufuri, wani sauyi kamfaninku ya kawo a harkar sufuri a nan jamhuriyar Nijar?
Sauyin da muka kawo gaskiya suna da yawa kuma suna da dama, kuma abu ne wanda daga bakin jama'a muke jin suna faɗa. Wannan shi yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Sauyi na farko shine kamar idan kana so kai balaguro cikin natsuwa da kwanciyar hankali, inda za a taririye ka kamar ka shigo gidanka, tabbas ba ila shakka sai Salim Transport. To wannan abun muna jin shi daga ɓangaren su mutanen da muke mu'amala da su, cewa da fasinjojinmu. Akwai ɓangare na tsaro. Duk wanda zai balaguro cikin kamfanin Salim ya san da wannan ɓangare. Kafin kake shiga ko ka kawo kayanka, ana kula da su, ana control ɗinsu, ana binciken su sosai saboda yanayi da muke ciki na kula da kai ko kula da mutane da kayansu, saboda harka ta tsaro. Kuma za ka shiga kujera, za ka ji kujerar mota tabbat kamar irin kujerar gidanka ce, cewa da comfort za ka zamna, babu wani damuwa, babu wani. Hasali ma akwai wasu motoci da muke ce ma VIP, wanda su ma suna nan suna tahiya akan wannan kujeru ne wanda suna da faɗi sosai, kuma za ka zamne su, za ka ji kawai ka yi balance akan kujerarka. Kuma nan cikin Salim Transport kusan mahi aksari duka ma'aikatanmu matasa ne. Wannan kuma shi ma abin alfahari ne gare mu, saboda duk wanda ya ce zai yi aiki da matasa, kamar ya kama ma cewa da gwamnati aiki ne, ya kama ma ƙasa aiki, kuma ya ƙara kawo ci gaba cikin tahiya insha Allah.
Tun da kai maganan matasa, wasu za su riƙa fargaba cewa watakila da in ka samu matasa a wuri, watakila musamman an haɗa su da mota idan tana da lafiya, kana iya samun tuƙin ganganci. Kuna da wani tsari da ke hana haka?
To ai shi wannan ɓangare da nake ce maka na matasa na aiki a cikin ma'aikata, shi ɓangare na mota ɓangare ne na daban. Cewa da tuƙin mota, in ka ce transport, ba tuƙin mota kaɗai ne transport ba. Akwai inda ake sai da tikiti.
Akwai inda ake aika kaya, akwai inda ake loda kaya, akwai inda ake kula da kaya, akwai inda ake karɓar kaya, akwai inda ake kula da mutane lokacin da za su shiga mota. Kaga duka wannan ɓangarori ne. Akwai kuma inda ake gyaran kanta ita motar. Ka gani su dukkansu wannan ɓangarori ne, ɓangarori ne daban-daban wanda cikin aikin transport ne. To ita harkar tuƙi mun ka ɗauke ta mun ka ɗora ta sama akan duka waɗanga abubuwan, wanda dole sai mun tabbatar da natsuwar hankali da cika da kamala da cewa da tabbat mutum ya san ciwon kanshi, kuma sai mun kai shi an gwada shi, mun tabbatar da cewa haka nan ne, cikakke ne, kamulalle ne, natsatse ne, kuma yana da quality da takardar cewa za mu iya bashi mota ɗauke da mutane a kanta. Sannan bayan wannan, kowane wata 2 zuwa wata 3 akwai horo da muke kiransu mu yi, mu ƙara bincika su kuma mu ƙara ba su horo, hankali da kaza, hankali da kaza. Misali kamar yanzu da lokacin damina ya shigo a nan ƙasanmu, muka kira su muka zaunar da su cewa lokacin damina ya shigo. Kun san kuma lokacin damina lokacin ruwa ne, kuma duk lokacin da aka ce ana yin ruwa, tahiya ko da ƙafa kake yin ta akwai riski. Kenan dole sai an yi kaza, sai an yi kaza. Daga cikin gida ne, magana ce cikin gida nake gaya maka, saboda fasinjoji su san tabbat ana kula da aikin nan, kuma ana ƙoƙarin a ga ya za a ɗauke su lafiya a kai su lafiya.
Yanzu misali duk waɗannan abubuwan da ka lissaho, ya magana farashi yake? Watakila idan daga Yamai zan je Zindar, ko daga Yamai zan je Agadas, ko daga Yamai zan je Arlit da sauran wurare dai haka.
Farashi wannan flexible muke ce mishi, farashi flexible kamar bonanza ma ne. Daga Yamai har zuwa Zindar zaka ba da jaka 15,100. Kenan kaga abu ne wanda zaka yi kusan kilomita 800 ko 900 akan farashi mai rahusa. Kuma haka yake kusan ko ina zaka je Maraɗi 12 sawa jaka 10.5. Farashi ne wanda kowa ya san shi. Mu ba ma a yi mana complain akan farashi saboda abu ne wanda sauƙi ne ga jama'a duka mahi aksarinsu.
Wasu kawai ka san wani lokaci musamman idan ka zo inda za ka hau mota akwai waɗansu buƙatu da fasinjoji suke da su. Na farko tsaro, na biyu watakila makewayi, wani guri wani lokaci kuma har da watakila ɗan abin sha ko ɗan abincin da mutum zai ci. Ban sani ba ko kuna da wannan tsarin?
Muna da shi takamaimai. In ka ɗauka na farko kamar tambayar da ka yi irin magewayi. Shi magewayi an ɗauka buƙata ce ta ɗan adam. Natural, un besoin naturel muke ce mishi da Turanci da Faransanci. Buƙata ce ta ɗan adam wanda kai ne ka ce ɗan adam ɗin ya zo gurin ka ya balaguro. Kai ka ce wannan kwastoma ɗin ya zo gurin ka ya balaguro. To ta yaya ba za ka tanadar mai abin da yake buƙata ba? Muna da matallu, duk kwastoman da ya shigo cikin Salim Transport, cikin filin Salim Transport zai yi balaguro, akwai katafariyar matala tashi, katifa kuke ce mishi can wajen, akwai katafariyar mantala babba katuwa wanda kowanne idan zai kwana a nan za a bashi. Sannan daga nan Yamai, Dogon Dutse, Maraɗi da Tawa da Zandar da Kwanni, ko ina ka je akwai babban hili, babbar tasha ce wadda aka gina sabida kula da su waɗannan kwastomomi. Cikin waɗannan tashoshin da aka gina, me muka yi ba muhimmanci? Banɗakai, cewa da toilet, douche. Hili ne babba ke da kwai da kuma ma'aikata tsaye H24, 24 hours suna tsaye suna kula suna wankewa. Wannan mota ta shigo, mutane sun shiga sun huta, a wanke a sake kai, hatta ma turare irin turaren wuta akwai shi a cikin toilet ɗinmu. Saboda haka kenan kaga mun san darajar mutane, mun san kuma suna son a kula da su, kuma akwai ɓangare na tsafta ma.
Ba mu labarin
Bai kamata ka ɗauki mutum ya zo ya yi balaguro gurinka ya zo ya shiga ya ɗauki wata cuta. A'a, da sun zo sun shiga sun hita sai a sa eau de javel a wanke a yi fes fes da komai a wuce. Wannan abun yana ƙara kawo soyayya tsakanin mu da kwastomomin mu.
Kafin mu yi bankwana, ba mu labarin watakila batun yadda ake a tsauna fasinjoji cikin mota, watakila za ka samu wani bisa wani ne ko ya tsarin yake?
Kai, zancen wani bisa wani ai tun min nafsan da aka daina shi, wannan tsohon labari ne. Ba a yin shi, ba a yin shi, ba a yin shi. Kowa da kujerar shi, kuma kujerarka da lambarta. Ko da baka zo balaguro kana iska kujerar nan taka tana nan. Duk wanda ya sai tiket akwai lambar kujera. Yadda ka san tsari a cikin jirgi, in ka zo ma ba ma kawai amsa tiket ɗinka ake a duba a ce wuce ga lambar kujerar ka can, misali lamba kujera 21. Kuma in ka zamne ta wanda yake kusa gare ka lamba kujera 22, kawai haka ko ne. Ko duk inda za a je wannan kujerar taka ce sai ƙarshen balaguronka cewa da ka kai inda kake so ka sauka.
Ka san zamani ya shigo yanzu, ana maganar waya hannu mai shan caji da kuma ainihin intanet. Ban sani ba ko kun yi wani tsari kan haka?
Sosai, akwai tsari. Kamar ɗazu in ka fahimce ni, na ce maka akwai application da kuke ce mishi, ko yalla baka fahimta ba, application, akwai application da za mu sako nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. In za mu sako ta nan ma, insha Allah za mu yi babban biki akan hiddo ta ɗin. Application ce wadda a cikinta
Misali, abinda nake nihi, watakila na zo da wayata babu caji, kuma ina da caza, kuma gashi mota lokacin tashin mu yayi a mota. Ban sani ba, kila cikin mota akwai inda zan ɗan liƙa wayata ta ɗan cazu.
Rankatakaf motocinmu gaba ɗaya akwai gurin sa caji gare su. Saboda haka kenan wannan baya kawo fargaba, babu fargaba a cikin shi. Duk wanda zai balaguro a cikin Salim Transport ya san da kawai akwai gurin sa caji ga mota, komai wannan an ɗauki mataki a kan shi.
Ƙarshe, wani saƙo gare ka ga ainihin masu son su yi amfani da kamfanin sufuri na Salim Transportation?
Saƙon da nake neman in ba da ga mutane su ne su ƙara ba mu haɗin kai. Menene haɗin kan da muke so su ba mu? Wurin balaguro wani lokacin akwai ɓata gari da suke tahiya. Duk ƙoƙarin da muke yi mu gyara, sai ka ga ɓata gari sun shigo sun yi abin da suke so, ko su zo su neman ɓata suna wanda gurɓatacce ne da suka samu suka silalo suka shiga cikin mu, tsakanin mu da kwastomomin mu. To wa'annan ɓata garin me muke so? Duk wanda ya ga irin shi ya yi ƙoƙari ya sanar da wani ma'aikaci na kusa gare shi, ko kuma wani ma'aikaci wanda ya gani da saya da wannan falmara ɗin ta Salim Transport, ko kuma a ya kira lamba 8008600, ya kira ya faɗa cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza daidai wuri kaza, ku ɗauki mataki akan shi. Sannan na biyu, ko ka shiga mota ka samu wani ƙalubale, ko kuma ka zo gurin sayan tikiti ka samu wani ƙalubale, baka kira ka faɗi ba, kaga wannan ƙalubalen wannan ma'aikacin da ya yi shi, idan har baka faɗa ba, mu ba za mu iya mu sani ba. A'a, wa'annan taimakon su ne muke son fasinjoji su ba mu, na'am, su ba mu haɗin kai, saboda me? Kullum ƙoƙarin muke mu kai 100% akan biyan buƙatar kwastomomin mu. To idan ba sa faɗa mana wayannan ƙalubalen da suke fuskanta, ba za mu iya san mu gane ba, sai dai idan mun yi bincike na ƙwaƙwaf mun ka gano, lokacin za mu iya ɗaukan mataki a kai. Saboda haka duk ƙalubalen da za ka samu, ka yi ƙoƙari ka sanar, ka kira lambobinmu ko ina, akan kowane tikiti akwai shi, akan kowace mota akwai lamba a rubuce. Ka kira ka ce a'a, ka yi a game da direba kaza yana yin kaza, ko ka yi a game da wani ya saida ma tiket ya ma magana mara kyau, ko da magana mara kyau maka, muna buƙatar ka kira ka sanar da mu. To wannan abin in muna samun shi kaɗan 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 kaɗan, insha Allah, duk da ma yanzu muna kan kusan kaso 99 cikin 100, to muna son sai mun kai 100% ɗin nan insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.